Ba jiya faɗa ya kauraye a derby ɗin da aka buga tsakanin Liverpool da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton. Jiya fa akwai wasanni da yawa a kofin zakaru na nahiyar Turai, har da ma gyaran wasan Everton, ko kuma mu ce kwanton wasan Everton da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, wanda ya ƙare 2-2 canjaras har da red card ƙwaya uku. Ɗan wasa Nicolas Jackson ya tafi injury. Shi ma fa ɗan wasa Kai Havertz ya tafi injury. Da yiwuwar ɗan wasa Robert Lewandowski zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona har zuwa tsawon shekara ta 2026. Ɗan wasa Robert Lewandowski yana taimakawa ɗan wasa Ansu Fati domin ya dawo kan ganiyarsa. Sannan tabbas a wannan bidiyon akwai batu da nake so na yi akan legend, ko kuma mu ce icons na ƙwallon ƙafa. Mo Salah, Mo Salah. Har yanzu fa ina faɗa muku, ɗan wasa Mo Salah da shi da ɗan wasa Raphinha su ne kan gaba wajen lashe gasar Ballon d'Or. Babu wani ɗan wasa ma da ya rabo kusa da su. A jiya fa ɗan wasa Mo Salah ya ci ƙwallo ɗaya, sannan ya taimaka an ci ɗaya. Muna watan February, amma ɗan wasa Mo Salah yana da goal contribution ƙwaya 46, ƙwallo ƙwaya 27, sannan assist ƙwaya 19. What a player, what a player! Ku duba, a wasa 37, a wasa 35 kacalewa. Sannan an cimma yarjejeniya ta baka na tsawaita kwantaragin dan wasa Pau Cubarsi har zuwa shekara ta 2029. A jiya ne dai a wasan Liverpool din aka ba dan wasa Curtis Jones red card, aka ba wa dan wasan Everton red card, sannan shi kanshi Arne Slot, wanda yake mai horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din, sai da aka bashi red card. Kada mu manta, wannan derby ne tsakanin Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton, tabbas hakan ka iya faru. To fa dan wasa Nicolas Jackson ya tafi injury, wanda zai ɗauke shi sati 6 zuwa sati 8 bai dawo. Bayan tafiyar injurin dan wasa Kai Havertz, waɗannan su ne attackun da suka rage wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, kuma mun san an juya season, ana kan gabar da ake neman su. Ɗan wasa Nwaneri, ɗan wasa Trossard da kuma ɗan wasa Raheem Sterling su kaɗai ne suka rage wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a matsayin attacker. Maybe su duba academy su ɗauko. A yayin da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suke mafarkin ɗan wasa Isak ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa sa da ɗan wasa Lamine Yamal, Raphinha da kuma ɗan wasa Isak, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona probably za ta tsawaita zaman ɗan wasa Robert Lewandowski har zuwa shekara ta 2026, domin akwai wannan clause ɗin a cikin kwantaragin ɗan wasa Robert Lewandowski. Kuma mun san cewa in dai dan wasan nan yana nan, ba zai taɓa zama second option ba. Babu wani striker da zai zo wanda yake top striker ya zauna a ƙarƙashin Lewandowski, kuma shi ma Lewandowski ba zai zauna a ƙarƙashin wani striker ba. Sai kuma batun da yau magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona daɗi shine ɗan wasa Robert Lewandowski yana taimakawa ɗan wasa Ansu Fati. Tabbas yanzu dan wasa Ansu Fati yana buƙatar taimako, musamman daga wajen professional wanda ya san ƙwallon ƙafa, ya san harkar striking irin ɗan wasa Robert Lewandowski. Za mu gaya za ta kaya. To fa za mu iya cewa an babbaya da ƙura, inda Club Brugge ya doke Atalanta, Benfica ta doke Monaco, Feyenoord ta doke Milan, sai kuma Bayern Munich ta doke Celtic da ci 2-1. Za mu ga me zai faru idan an zo returning match, amma akwai sauran kallo. Wasu suna ta cewa, to wai Balino me zai faɗa akan legend ko kuma icon na ƙwallon ƙafa? Jira, jira, jira. Magana ta gaskiya, akwai legend na ƙwallon ƙafa. Mun san cewa shekaru aru aru aka fara ƙwallon ƙafa, kuma akwai 'yan wasa wanda sun shuɗe wanda mu ba mu kalle su ba, akwai wanda iyayenmu ba su kalle su ba, akwai wanda yayyenmu ba su kalle su ba, akwai wanda ƙannenmu ba su kalle su ba. Magana ta gaskiya, idan za mu faɗa wa kanmu gaskiya, mu daina zuwa muna ɗauko 'yan wancan era muna haɗa su da 'yan wata era. Wannan shine maganar gaskiya. Kuma sannan magana ta gaskiya, ba fa duka wa'annan wanda kuke gani babu kala ɗin nan ba, ba dukansu ba ne legend. No, su ma zamanin su akwai good players, akwai great players, akwai legend, akwai icon. Yau ba kowanne ne a cikin su za a ce mai wannan ɗin ɗan bal ba, wanda ya kai ɗan bal ba. Kamar yacce mu ma a lokacin mu akwai irin su Anthony, akwai irin su Harry Maguire, akwai irin dai players ɗin da ake ganin su gasu nan ne dai, su ma lokacin su akwai wannan players. Za ka iya samun player wanda yake wannan zamanin ya fi na zamanin su Pele, ya fi na zamanin su Maradona, ya fi na zamanin su Bobby Charlton.
Kuma maganar gaskiya fa, a yanzu ƙwallon ƙafa ta fi wahala, domin tsarabe-tsaraben da ake shigo da su na goal line technology ne, VAR ne, waye da sauransu, a da babu su a ƙwallon ƙafa. Yanzu ta fi wahala sosai da sosai. Shi yasa za ku ga kamar ta koma robot, wato 'yan wasan gefe ba sa abin da suke so, ba a ba da nishaɗi yacce ake so. Ku ga ana ba ɗan wasan gefe passing, yana dawo da shi baya, babu wani nishaɗi sosai. 'Yan wasa kaɗan ne yanzu suke nishaɗantar da mu a ƙwallon ƙafa. Sannan magana ta biyu fa, ba za ka taɓa sanin ɗan wasa ba sai ka yi zamani da shi, ka kalle shi. Wannan shine magana gaskiya. Idan ka je ka buɗe highlighting ɗin Antony, maybe za ka ce shine the GOAT. In ka buɗe na Darwin Nunes, maybe za ka ce shi ya fi kowa. Idan ka je ka buɗe na Nicholas Jackson, za ka ce maybe shi ya fi kowa. Wannan game da highlighting kenan. Ko ka je TikTok ko YouTube ko waye, in dai ba zuwa za ka yi duk wasannin da Pele ya buga ka kalle su tun daga mintin farko har na 90 ba, sannan wasan da Maradona, Bobby Charlton ne, Platini ne, waye ko waye, sai ka kalli wasannin su, a nan za ka san waye dan wasa. Domin highlighting kawai ana nuna ma abubuwan da suka yi masu kyau ne. Wannan shine maganar gaskiya. Ba za ka san dan wasa ba sai ka kalli wannan 90 minute din, kamar yadda muka kalla lokacin su Messi, Ronaldo, yanzu muke kalla lokacin su Mbappe da su Erling Haaland. Sannan abu na biyu, wajen comparing din players, wannan ba ma ina magana akan legend da sauransu bane, a'a, players gaba ɗaya. Kaka ɗauko Arda Guler ka haɗa shi da ɗan wasa Lamine Yamal, a'a. Ɗan wasa Arda Guler ɗan wasa ne wanda kusan za a ce namba 10 yake bugawa, ɗan tsakiyar fili ne. Kaka ɗauko shi ka haɗa shi da ɗan wasa Lamine Yamal. Kada ka ɗauko Rodri ka haɗa shi da ɗan wasa Vini, a'a. Rodri fa defensive midfield ne, Vini GR shi kuma winger ne, wato ɗan wasan gaba ne. Me zai kai ka haɗa waɗannan 'yan wasa? Bai kamata a riƙa haɗa 'yan wasan da ba position ɗinsu ɗaya ba. Sannan idan za ka haɗa 'yan wasa, ka san me za ka haɗa su da shi. A'a, gaba ɗaya entire career su za ka haɗa ko kuma current form za ka haɗa? In aka ce entire career su, abin da suka cimma da abin da suka yi wa tun da suka fara senior ƙwallon kafa. In kuma aka ce current form, kamar ka ce dan wasa Mac Allister da kuma wani dan wasan tsakiya a wannan season din, kun ga dan wasa Mac Allister yana cikin 'yan wasa mafiya kyau. Amma in kuma ka ɗauko wani season din yau, kamar ka ce Mac Allister da Modric, kaga in ka ɗauka career Modric, ai Mac Allister ma ba zai zo kusa da Modric ba, amma wannan season din ya fi shi. Yauwa, in za ka haɗa 'yan wasa, ka san overall za ka haɗa su ko kuma a current situation za ka haɗa su. Sannan abu na ƙarshe, idan ana batun best players, ku daina kawo iya 'yan wasan gaba. Su ma goalkeepers players ne, 'yan wasan baya players ne, ɗan wasan tsakiya player ne. Don haka idan ana magana best player, kowa a cikinsu ka iya zama best player. Wannan shine. Allah ya samu dace.